To yanzu ba laifi muna iya tafiya mu je mu ga menene ya zo a cikin ruwayan a haƙiƙa, wadda shi wannan wadda kuke cewa Asad, duk da cewa ya bayyana cewa ba wai Asad ba ne ba, ko 'yan sunnan ma suna inkarin kasancewansa Asadus Sunna. To bari mu je mu ga wannan ɗan talikin menene yake cikin ruwayan na haƙiƙa, wadda ko karanta ruwayan ya kasa yi, ya kuma kasa fassara ta, bare kuma maganan bin ƙa'idojin nahawu ko abun da ya kama da haka. Ko karantawa ya gagara, fassarawa ya gagara, kaga wannan to ba a san me kuma zai yiwu ba. Wadda wannan ruwayan ruwaya ce ta 23 kamar yadda ya faɗa. Bayan an koro isnadi, ruwaya take cewa inna amiral mu'minin alaihi salam, lalle shi Imamu Ali alaihi salam, lamma faraga min ahli Basra, yayin da ya kammala da mutanen Basra bayan yaƙi kenan, atahu 70 rajulan min az-zut.
Sai ya ce atahu 70 rajulan min zuttat.
Sai wasu mutane waɗanda waɗannan mutanen daga 'yan yankin Indiya ne, sai kuma 'yan yankin Sudan, wadda za ku ji yana cewa wai baƙaƙen mutane, ba baƙaƙe ba ne yallaɓai.
Sai mutum 70 daga cikin jinsin mutane baƙaƙen fata da mutanen Indiya suka zo wajen shi.
Hind ne suka ce da Sudan. Shi ya sa ma wannan matsalan ɗaukan abu a Google kenan. In ka duba hashiyar littafin can ƙasa, za ka ga sun rubuta saboda su an karar da irin ku masu tadlisi, yake cewa ƙaumun minal hunudi wa Sudan, mutane ne daga Indiya da kuma yankin Sudan. To kaga wannan ka lura da shi da kyau. Sannan sai ruwayar ta ci gaba da cewa fasallamu alaihi, sai suka yi masa sallama, suka yi wa Imamu Ali alaihi salam sallama, wa kallamuhu bilisanihim, suka yi masa magana da harshen su. Kaga ba wai maganan baki ake yi ba, tunda ai hatta a Larabawan auratayya ya jawo akwai baƙaƙe, don haka yanki ake magana, yan yankin wancan wuraren ne. Sannan suka yi masa magana da harshen su wadda ba Larabci ba ne. Sannan yadda ruwayan take cewa nake bayyana maka, saboda ita kanta ruwayan akwai magana a kanta. Sannan sai ke cewa faradda alaihim bilisanihim, shi ma sai ya mayar musu, ya ba su amsa da harshensu, kamar yadda ba su yi masa magana da Larabci ba, shi ma bai yi musu magana da Larabci ba. Amma abun da ya gudana, abun da suka faɗa, sun maƙala lahum, bayan magana ya gudana a tsakaninsu, sannan sai yake ce musu inni lastu kama qultum, ni ba yadda kuka ce bane kwata-kwata, yadda kuka faɗa a kaina ba haka nake ba. Sai yake ya ci gaba da ce musu ana Abdullahi makhluqun, ni bawan Allah ne, sannan kuma abun halitta ne, ba mai halitta ba kamar yadda ku kuke faɗa. Sun da sun jingina masa cewa shi Allah ne, shi yasa sai ya ce ni ba yadda kuka jingina min bane, ba yadda kuka faɗa a kaina bane, ba haka bane, ni abun halitta ne ba mahalicci ba. Sannan sai ruwaya ta ci gaba da cewa fa'abau alaihi wa qalu, sai suka ƙi su karɓi maganan da ya faɗa, suka ƙi su yadda cewa shi abun halitta ne, suka kafe akan cewa eh lalle shi ubangiji ne, wa iyazu billahi. Sannan sai suka ce anta huwa, ai kai ne shi. Suna sake tabbatar wa Imam lalle shi ne Allah, wa iyazu billahi, wadda wannan ba abu ne karɓaɓɓe ba kamar yadda muka sani. Faƙala lahum, sai yake ce musu.
Faƙala, sai ya ce la in lam tantahu.
La'in lam tantahu, idan ba ku hannu kuka bari, kuka bar wannan iddi'a'in da kuke yi ba, wa tarji'u amma qultum fiya, kuka yi taraju'i, kuka yi istislami, kuka dawo, kuka sallami wannan magana naku, kuka yi bara'a daga gare ta, kuka rabu da ita, kuka daina faɗanta, kuka daina i'tirafi, in ba ku aikata haka ba, sai yake ce musu wata tubu ilallahi, ka ji da kyau, wata tubu ilallahi.
Wa tubu ila Allah azza wa jalla, kuka koma ga Allah.
Ba wa tubu ilallahi ba.
Wa tubu ila Allah azza wa jalla, kuka koma ga Allah.
To ba wannan, ba irin wannan bane, wannan wata tubu ne, sannan kuka tuba ilallahi azza wa jal, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai yake cewa idan ba ku aikata haka ba, la'aqtulannakum, lalle lalle zan kashe ku, kamar yadda yake hukunci ne sananne a musulunci na wadda yayi ridda. Wanda yayi ridda hukuncinsa kisa ne. Wannan ba wani malami na musulunci da yayi saɓani akan haka, wanda sai dai in kai ne zaka fara saɓanin kuma ba mu sani ba, sai ka buɗe mazhabanka sabuwa.
Dan wannan abu ne da yake sananne a duniyar musulunci, ba wani wanda ya saba akan cewa wanda ya yi ridda hukuncinsa kisa ne. Wannan kaga har yanzu muna tare da ruwayan, abun da ruwayan take faɗa muke bayyana maka. Sannan sai ruwaya ta ci gaba da cewa fa abau an yarji'u, sai suka ƙi su dawo daga wannan magana da suka yi na cewa shine Allah, wa ya tubu, kuma suka ƙi tuba. Kaga sun ƙi su dawo, sun ƙi su tuba.
Amar an tufara lahum abarun.
Fa amara an tuhfara, sai ya umurta ya ce to a tona, a toni lahum abarun, a tona musu ramuka. Su waɗannan mutanen da suka yi wannan magana ɗin, mutum 70 ɗin, Imam ya sa aka tona musu ramuka, ya yi umarni cewa a tona musu ramuka. Baya ga wannan, ruwayan ta ci gaba da cewa, kaga yanzu dole ka kula da kyau, tuh ha'un ne, tuhfara. Sannan kuma wannan shine zaka ɗauka. Sannan kuma sai mu je na gaba, sai ke cewa fa hufirat, sai aka tona ramukan da ya umarta ɗin. Thumma kharaqa ba'daha ila ba'dhin. Ka lura da kyau, kai kuma me kace a wurin?
Thumma kharaqa ba'daha ila ba'd.
Nan thumma kharaqa ba'daha ila ba'dhin, sannan sai bayan an tone ramukan, ya umurta a tone ramuka, bayan an tone ramuka sai aka samar da hanyoyi tsakanin ramukan ta ciki, aka yi ittisalin wasu ramukan da wasu ramukan. Shi yasa yake cewa thumma kharaqa, sannan aka tsaga, aka cire hanya, aka samar da hanya, ba'daha ila ba'dhin, tsakanin wasunsu da wasunsu aka samar da hanya ta ciki. Sannan sai ruwayar ta ci gaba da cewa, kamar yadda kai kuma da ka zo nan kaga wani abun ka faɗa daban.
Thumma qadahum fiha.
Thumma qadhafahum fiha. Qadhafahum, ba thumma qadhahum ba, thumma qadhafahum fiha, sannan sai ya jefa su a ciki, a cikin ramukan da aka tona. Ka tsaya ka ji da kyau, ba abun da ka faɗa shi ruwayar take cewa ba. Imam ya jefa su a cikin ramuka, yanzu an jefa su a cikin ramuka, amma tambaya a nan shine, shin a ramin da aka kunna wuta aka jefa su ko ba a ramin da aka kunna wuta ba?
Yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen saboda sun
Cewa thumma khammara ru'usaha, sannan sai aka rufe saman ramukan da suke ciki. Saman ramukan da suke ciki sai aka rufe shi. Ina fatan ya zama ka fahimta. Thumma khammara ru'usaha, sannan sai aka rufe saman ramukan. Da aka rufe saman ramukan me ya faru? Sai yake cewa thumma ulhibatin nar, sannan sai aka rura wuta, aka kunna wuta. Fi bi'irin minha laysa fiha ahadun minhum. Ka lura da kyau, don haka kar ka kuskura ka riƙa ƙarya, bai da kyau.
Yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen.
Kaga ruwa mai larabcin yake cewa thumma ulhibatin nar, aka rura wuta, aka kunna wuta, fi bi'irin minha, daga ɗaya daga cikin ramukan aka kunna wuta a ɗaya daga cikin ramukan. Sannan saboda irin kurwaya ta ci gaba da cewa laisa fiha ahadun minhum, a wannan ramin da aka kunna wutan ba ko ɗaya daga cikinsu, suna can a ramukan da aka tona musu, amma kuma ramin da ba kowa ne a ciki aka kunna wuta ɗin. To kaga anan kai burinka sai ka yi wa Imam Ali ƙarya, sai ka ɓata shi, sai ka jingina masa abun da ruwaya bata jingina masa ba. Alhali ga ruwayar da kake karantawan, ga larabcin nan, ban sani ba ko makarantar larabci zaka koma gaskiya, saboda ga abun da ake cewa an kunna wuta, sannan a cikin ina aka kunna wutan? A inda babu ko ɗayansu a ciki, ba ko ɗayansu a cikin inda aka kunna wutan. Sannan sai yake cewa fa dakhala dukhanu alaihim fiha, sannan sai hayaƙin da aka kunna wutan a inda aka kunna, dama kuma ruwaya ta gaya mana cewa an samar da ittisali tsakanin ramukan, sai yake ce mana to sai ya zama na cewa hayaƙi ya shiga musu cikin raminsu, cikin ramin da suke, sannan famatu, sai suka mutu. To kaga anan wannan ruwaya tana bayyana maka cewa abubuwa da suka faru su ne kamar haka. Na farko, wasu mutane sun zo sun same shi yana kan hanya, ai bayan ya kammala da mutanen Basra, suka zo suka same shi, suka yi masa magana da yarensu, ya mayar musu.
Sannan baya ga haka suka faɗi abin da suka faɗa a kansa, ya mayar musu ya ce ba haka ba ne, shi ba Allah ba ne, shi abun halitta ne, bawan Allah ne. Sannan suka cije suka dage akan haka, yayi su tuba suka ƙi tuba, ya ce to zai kashe su, zai zartar da hukuncin Allah a kansu, tunda shine dama hukunci, ba wanda yake da saɓani a nan. Sannan bayan sun ƙi zartar da hukunci ya tabbata, me yayi? Yayi umarni aka tona musu ramuka. Sannan sai ya sa aka rufe saman ramukan, sai ya zama aka kunna wuta a wani daga cikin ramukan wadda babu kowansu a ciki. Sannan a ciki aka kunna wuta ta yadda zai zama na cewa inda aka kunna wutan, wuta na ci yana tashi, hayaƙi na tashi, amma hayaƙin an samar da hanyar da zai riƙa shiga ramukan da suke, ya zama na cewa hayaƙi ya turnike inda suke, sannan kuma ba ƙofan da zai fita ta can. Kaga zai zama wurin ya turnike kenan, babu oxygen. Wadda wannan yana daga cikin abubuwan hanyoyin da ake amfani da shi hatta a zamanin nan. Hatta a zamanin nan in kai bincike zaka gani akwai, yana cikin hanyoyin da ake amfani da shi a yanke wa mutum oxygen ta hanyar zuba gas da sauransu. To kaga wannan ga hanyar da aka yi kisan, yadda ruwayan ta ce ga yadda aka yi kisan. Sannan kai kuma ka ce ya babbaka su da wuta. Dan Allah dan Annabi, menene matsalanka da Imamu Ali? Me ya yi maka? Me ya ci ma? Me ya sha maka? Me ya tare maka? In za ka yi da 'yan Shi'a, ƙofa a buɗe take daga nan har ranar tashin kiyama, ba wanda yake da matsala da kai. To amma Imamu Ali alaihi salam da kake so ka taɓa, a hirɗinka, a kulɗinka, ka kula da musuluncinka, domin hadisi ya tabbata, sunna da Shi'a, sunna da Shi'a, hadisi ya tabbata. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, wanda Imamun Nasa'i ya kawo shi a cikin littafinsa na Khasa'is, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya wa Imam cewa la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. Babu wanda yake son ka, babu wanda zai so ka sai mumini, sannan kuma babu wanda zai ƙi ka sai munafiki. To kaga yanzu abun da yake kanka shine ka kula da imaninka, ka kula da musuluncinka, kar ka sa kanka a cikin munafukai. Sannan maganan da kake yi, kana yi wa hadisin ƙarya, kana faɗan abun da hadisin bai faɗa ba, kaga wannan shi ma wani hadisin zai hau kanka. Abu uku wanda ya kasance a cikinsu shi munafuki ne. Wa in sama wa salla zuwa ƙarshen ruwayan. Na farko shine idan yayi magana yayi ƙarya. To kaga yanzu a nan magana kake yi amma kuma ƙarya kake yi. Abunda ruwayar ta faɗa abunda ka daban, abunda kai ka faɗa daban.
Yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen.
To kaga wannan shi ma yana ɗora maka, wannan hadisin tana ɗora maka tambarin munafurci da nassin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma abun kunya, kai baka jin kunya a gaban ɗalibanka kake wanda suke ganin ka a matsayin malami? Alal aƙalla ai in za ka yi ƙarya to bai kamata ka yi a nan ba, ya kamata ne ka yi a wani wurin na daban. Amma suna ganin ka a matsayin malamin su, kuma ka zauna kana tika ƙarya a gabansu, su kuma suna ji, da yake su makattin jahilai ne. Ko kuma ɗayan biyu, in ya zama na cewa ba za a iya ce musu jahilai ba, to sai dai a ce musu gafilai, jahilai ko gafilai. Saboda kaga in ya tabbata cewa suna jin ka, sun san cewa kuskure kake karantawa, sannan kuma kuskure kake fassarawa, to kaga wannan jahilai kenan, ai gafilai kenan. Suna ji amma suka gafala, suka kassara a haƙƙinka, suka kunyata ka a gaban duniya. Ko kuma su zama na cewa jahilai ne, a'a, su dai kawai sun ji kana karanta Larabci, sannan kana fassara musu abun da ka ga dama, to kaga wannan jahilai kenan. To kaga ɗaya daga ciki dole za ka sa su a ciki. In ma gafilai wanda ba su ma adalci ba, sun kassara a haƙƙinka, ba su gaya maka cewa malam ba daidai kake karanta ruwayan nan ba, sannan ba su sanar da kai cewa malam fassaran da kai ba daidai ba ne, ƙarya kake yi a nan wurin, ko su gaya maka da lafazin da suke ganin ya dace, kafin su kunyata ka a gaban duniya, kafin ka kunyata kanka, ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ka daina ƙarya.
Yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen.
Ruwaya ga abun da ta ce, ramin da aka sa su ba komai a ciki, sannan ramin da aka sa wuta ba su a ciki. Shine abun da ruwayar ta faɗa.
Kai kuma yanzu abun da ka faɗa shine an ɗauke su, an jefa su, an babbaka su da wuta saboda sun nasabta masa cewa shi Allah ne. Nasiha ta zuwa gare ka, ka kiyayi kanka. Shi'a bakin rijiya ne, ba wurin wasan makaho ba ne. Ire-irenka makafi wanda ko karanta ibara ba sa iya yi, ba wurin shigansu ba ne littattafan Shi'a. Don haka ka kula da kyau. Duk ran da ka sake irin wannan katobaran, to ka kuka da kanka.